الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi, mun sake dawowa domin mu ci gaba da kashi na biyu a wannan wato karatun da muke yi, ko kuma wannan darasi da muke yi dai. Muna nan dai a 27 ɗin ne daga watan 6 2020. Don haka za mu ci gaba da kashi na biyu a inda za mu tashi. Yan uwa musulmi, zikira tafsilar kitabi ko tafsila wato fil qur'ani marratani, an ambaci tafsila a cikin qur'ani kashi biyu a cikin suratu Yunusa, wato aya 37, 38, 39, 40, 41, ya ce wa ma kana
وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله.
Na'am.
ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه لا ريب فيه من رب العالمين.
Wannan karatuttuka ko darussa ko fasula da muke yi, mun yi shekaru da yawa, sai dai wasu fasulan ba mu yi su ba lokacin. Wato kuma yanzu muna ƙara maimaita su ne ba don komi ba. Wato daga baya shekaru 20, 15 da suka wuce, mun sani akwai waɗanda aka samu suka yarda da littafin Allah Alƙur'ani a matsayin shine abun addininsu, waɗanda wannan karatuttuka duk ba a yi ba a zamaninsu sai a yanzu. Yasa muke maimaitawa, kuma kullum maluma suna maimaita mana, muna ta yin su masussukan karatu. Kwanan nan shi ma duk yana ta maimaitawa abubuwan nan, duka maimayi ne, duk abin da za mu faɗa yanzu maimayi ne. Don haka ashe kenan yan uwa musulmi, za a yi ta yi daga nan, ba za a fasa ba, don waɗanda suka shigo fahimtar Ƙur'ani sabo su ma su san halin da ake ciki. Zukirar tafsila a cikin wannan, Allah ya ce wa ma kana hadhal qur'an. Haba ku musulmi mutane, haba ku musulmi aljanu, ai bai dace ga wannan alqur'ani a ce an yi tara an kirkiro shi ne min dunillahi, kuma bayan Allah. Allah ma bai da labarin wasu ne suka zauna suka kirkiro alqur'ani, ko a ce Annabi Muhammadu ne ya kirkiro alqur'ani, in ji Allah. Walakin alqur'ani ba da haka ya zo ba. Shi qur'ani Allah ne ya saukar da shi ya zama tasdiqan ladhi bayna yadayhi, ya zama mai gaskata abin da ke gaba gare shi, aminat taurati wal injili waz zaburi wa suhufi Ibrahim. Wato ya ai imani da su, ba wai cewa ai imani da su cewa za a yi aiki da su ba yanzu, a'a, ba haka maganar take nufi ba. Don muna jin muryoyin wasu kiristoci suna cewa Qur'ani ya yarda, Qur'ani ya yarda da Taura, ya yarda da Injila, ya yarda da Zabura, ko su canza ta ko ba su canza ba, tana nan a yanda take, yanda Allah ya saukar da ita ba, ko ba su yi canjin. Qur'ani dai ya nuna ya yarda, kuma abin da ya ce mana mu yi aiki da ita, imani aka ce mu yi da ita. Ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qabl. Ya ku wanda suka yi imani, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah, ku yi imani da littafin nan Alqur'ani da aka saukar manzon Allah. Wato wal kitabil ladhi nazzala min qablu, da littafin da duk Allah ya saukar da su min qablu inzalil qur'ani, Allah ya yarda mu yi imani da shi. Lalle littattafin Allah ne, annabawan Allah ne, sun idar da abin da Allah ya aiko su. Yanzu Qur'ani shi ke cin kasuwa. Don haka ashe kenan bai dace a ce Qur'ani an kirkiro shi ne Allah bai, walakin tasdiqan ladhi bai kuma wa tafsilal kitabi, rarrababben littafi ne wanda aka yi shi daki-daki, aka bayyana shi daki-daki, aka yi shi fasali-fasali. Kai la raiba fihi, babu shakka a cikin shi alqur'ani, min rabbil alamin, daga ubangijin dukkan halitta ke shine Allah. Ya ba musulmi, don haka sun haka Allah gaba ya ce am yaqulu naftarahu.
أم يقولون افتراه.
Na'am.
قل فأتوا بسورة مثله ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah ke mayar wa kafirai waɗanda ba su da alƙur'ani ba, waɗanda suke gani ma su Annabi Muhammadu ne ya ƙirƙiro alƙur'ani. Allah ya ce rashin imanin su alƙur'ani, sannan sauran mutane rashin imanin su alƙur'ani ya tayar musu da hankali, ba su yadda da shi ba. La ilaha illallah, an ce ƙur'ani kawai. Haba malam, to shirka za ka yi in ba ƙur'ani kawai ba? Am ko ya ƙulu naftarahu, suna ce Annabi Muhammadu ne ya ƙirƙiro alƙur'ani. Ga tunaninsu Annabi Muhammadu zai iya ƙirƙiro ƙur'ani? Allah.
Ya ce kul, ka faɗa musu, idan su suka ce ko annabi shi ya kirkiro, to su ma tunda abun kirkira ne, fa'atu bi suratin min mislihi, su zo da alqur'ani irin sa mana. Akwai wanda ya iya zuwa da alqur'ani irin sa? Sai dai aka koma gefe aka rubuta muku littattafai masu zagin annabi, Buhari, Muslim, Turmudi, Ibnu Majah, wato Nasa'i, Abu Dauda, Muwadda, ga sunan malam Ibnu Majah, ga sunan Abu Dauda, ga sunan dai kawai malam, ga sunan littattafai an dawo, banda zagin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam babu abin da yake cikin su malam. Littattafan nan sun ɓata mutuncin annabi, kuma sun so su haɗa annabi faɗa da Allah, amma Allah ya wanke annabinsa sallallahu alaihi wasallam, ya gama isar da sako tas. Balligi ma unzila ilayka, abun nan da muka saukar maka shi zaka isar da shi, kuma ya isar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abun da suka duk bai shafi mutuncinsa ba, Allah ya tsare shi, ya isar da sakonsa. In har suna gani kuma kai ka kirkiro shi, to ka ce su zo bi suratin mana, wato mislihi, su zo da suran Qur'ani mana, su ma wata guda ɗaya irin na Alqur'ani din. Kafin ita wannan ma sai da Allah ya musu tahaddi, wato a cikin suratul Hud din ne ya ce qul fa'atu bi ashri suwarin mislihi muftarayati. To ka ce su kirkiro surori guda 10. Tahaddi kai farko ma cewa ce la inita ma'atil insu wal jinnu ala an yatu bi mithli hadha alqur'ani la yatuna bi mithlihi. Tahaddin Qur'ani gaba ɗaya ce da mutanen ku da aljanun ku wanda suke da ilimi su je su haɗu su kirkiro irin alqur'ani, su zo da misalin Qur'ani. Allah ya ce la yatuna bi mithlihi, ba za su iya da misalin Qur'ani ba, walau kana ba'dhum li ba'dhin zai, ko da aljanu sun taimaka wa mutane, mutane sun taimaka wa aljanu su ƙara wa juna ilimi, Allah ya ce ba za su iya zuwa da kaman Qur'ani ba, inji Allah. Kaga Qur'ani din gurin wani gurin ya ce fa atu bi ashri suwari mislihi mutara, in suna ga kai ka kirkire shi, to su ma su je su kirkiro surori 10 mana misalin alqur'ani din, inji Allah subhanahu wata'ala. Har ya zo masa mutane dai kul fa'atu bi surati mislihi, a Bakara ma ya ce wada ushu wada'akum, wannan kuma ya sake cewa fa'atu kul fa'atu bi suratin min mislihi, su zo da sura guda ɗaya. Nan kenan ma ba su Qur'anin duka ba, ba surori 10 ba, su zo da sura ɗaya. Allah ya kira ta suratin, yar wata sura ba. Daga cikin Alƙur'ani wannan surori kowa an san yawansu. To daga cikin surorin Ƙur'anin nan a je a samo wata sura mafi ƙanƙanci. Surori mafi ƙanƙanci surori guda uku ne wanda ba a yi masu ƙanƙantansu ba. Wal asri ayatuha thalasu, suratul kausari ayatuha thalasu, suratul nasri ayatuha thalasu. Wa'annan su ne mafi ƙarantan surori: suratul asri, suratul nasri, suratul kausari. Wa'annan guda uku su ne mafi karantan su. Su je su zaɓi ɗaya daga ciki, kuma su je su lissafa wacce ce tafi ƙanƙanta daga cikin ukun nan, sai su ɗauki wata. Mun ji ayoyinsu sun daidaita. Suratul asri kalimatuha 14, wato arba asharata, wato kalimata. Suratul asri tana da kalmomi goma sha, wato suratul asri tana da kalmomi 14. Suratul kausari tana da wato kalmomi wato 10. Suratul kausari. Kaga suratul nasri tana da kalmomi wato 23. Kaga nan in ka buga za ka samu wacce ce tafi kankantan kalmomi, ita ce suratul asri, ita ce mai kalmomi 10. Suratul asri hurufuha 68 harfan. Suratul nasri asri tana da harufa wato 68. Suratul kausari tana da harufa wato 42. Suratul nasri tana da harufa 77. Ashe in ka duba gaba ɗaya, suratul kausari ita ce ta ɗauki kambun ƙanƙanta, ayatan wa kalimatan wa harfan. Ita tafi ƙanƙanta wajen kalmomi, ita tafi ƙanƙanta wajen harufa. Ɗan uwa musulmi, ashe kenan suratul kausar ita ce mafi kan, to su je ko da suratul inna a'ataina kal kausar ita ce mafi ƙanƙanta kaf Qur'ani, su zo da irinta. Yo, za su iya zuwa da irinta ne? Ba za su iya ba, in ji Allah. Kuma idan sun zo kawowa, wa da Umar tatun min dunillahi, ku kirayi wanda duk za ku iya ya taimake ku wanda ba Allah ba, in kuntum sadiqina, in kuna da gaskiya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya kirkiri alqur'ani. Allah ce ina bal kazzabu
بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولم يأتهم تأويله.
Aidan bal kazzabu.
بل كذبوا بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله.
walamma ya'ti je ka je ka. Na'am.
كذلك
Allah ya ce ayya, su dai mutane kazzabu bi ma lam yuhitu bi ilmihi, sun ƙaryata abun da ba su da sanin sa. Ba kai babbaku ba, ba kai farfaru ba, ba kai hajjatu ba, ba kai sara ba, ba kai satu ba, ba ka dawo ba, ba ka sake dawowa ba, ba ka sake dawowa ba, ka bushe, ka yi zama abin nan malam, ka karya takarda, ka rubuta Alƙur'ani, ka san shi gaba da baya tilawatan. Sannan baka zo kai fassararsa daga farkonsa har ƙarshensa ba, ka san menene ma'anan kalmominsa, menene harufansa, menene Ƙur'ani ya dosa, ina yayi, baka sani ba. Baka san yankawansa da haɗawansa ba. Haka kawai rana a tsaka katon banza ka zo ka ɗaga ihu, ka ɗaga ka ce Ƙur'ani babu kaza, babu kaza. Don Allah ina ka san shi? Allah ke faɗa, kazzabu bi ma lam yuhitu bi ilmihi. Mutane fa sun ƙaryata abun da ba su da ilimin sa malam. Alƙur'ani ilimin Allah ne, ya za ka zo ka ƙaryata shi ka ce babu a kaza a cikin ilimin Allah? In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce ka ƙyale su, walamma ya'tihim ta'awiluhu, ƙyale su, bala'in ƙaryatawan bai same su ba tukunna, sai an game a lahira. Kazalika, kamar yadda mutanen ka sun ƙaryata ka ya Rasulullahi, kadzaba alladhina min qablihim, haka waɗanda suke gabanin su ma suka ƙaryata annabawansu. Amma da su na gaban ya Rasulullahi, fanzur, ka duba mana ka gani labarin da na baka cikin Qur'ani, kaifa qaqa kana ya kasance aqibatu zalimin, ƙarshen azzalimin da suka ƙaryata annaba. Ai mun gaba da su ya Rasulullahi. Allah ya ce wa minhum man yu'minu bihi.
ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به.
Na'am.
وربك أعلم بالمفسدين.
Wannan ayoyi suna nuna Qur'ani shi ma wahdahu la sharika lahu. Wa minhum, daga cikin su mutanen naka ya Rasulullahi, man yu'minu bihi. Allah Qur'ani damiri ɗaya ke bayarwa, bayan shi bai ba Annabi Muhammadu wani abu ba, yan uwa musulmi. Wa minhum, daga cikin su mutanen ka, man yu'minu bihi, akwai mai imani da shi ko ana kisa ko ana ɗauri. Wa minhum, daga cikin su, man la yu'minu bi, akwai wanda ba zai imani da ko kuɗi ake bashi ba zai imani da shi ba, in ji Allah subhanahu wataala. Ko balle haka Allah ya ce subhanahu wataala ba da man yunubi wa rabbuka, Ubangijinka, a'lamu bil mufsidin, shine mafi sani da mabarnata waɗanda suka ki Qur'ani suka masa tawaye, in ji Allah subhanahu wataala. Yace ya Rasulullahi, wa in kadzabuka.
وإن كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم أنتم بريئون مما أعمل وأنا بريء مما تعملون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in kadzabuka ya Rasulallahi, idan mutanenka sun ƙaryata ka, babu shakka sun ƙaryata shi ka, domin har manzon Allah ya kai ƙaransu, ya ce wa ƙalar rasulu ya rabbi inna qaumi yattakadu hadha alqur'ana mahjura. Babu shakka sun ƙaryata ka. Allah ya ce, Annabi Muhammad ya ce, Allah ka ban Qur'ani, mutane na sun ƙaurace, sun gudu sun bar Qur'ani. Wa in kadzabuka, idan sun ƙaryata ka, fa ka ce musu, fa qul li amali, ka ce musu li amali, aiki na nawa ne, ku bani ne aiki da Alqur'ani, walakum amalukum, kuma ku je ku yi aiki da naku, ku yi aiki ba ma da Buhari da Muslimu ba, ku je ku yi aiki da itatuwa ma. Amma Annabi ya ce ni kan ku bani ne aiki na da Alqur'ani. Allah ya ce kul in dalaltu fa inna ma adillu ala nafsi. Allah ya ce Annabi ka gaya musu, ni Annabi in kun ganni kan bata to ni na ɓadda kaina. Wa in daitu, idan na shirya ko ganni kan shirya, to ba da komi na shiri ba, fa bima yuhi ilayya rabbi, da abunda Allah ya min wahayi shine Alqur'ani na shirya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ka gaya musu. Don haka li amali wa lakum amalukum antum bari'una mimma amalu, ku ba abunda nake aikatawa na aikin Qur'ani, wa ana nima Muhammadu bari'un, ba ni ba mimma ta'maluna, abunda kuke aikatawa da duk wani irin abunda za ku runguma ba ruwana da shi, in ji Annabi. Zukira mufassalan marratan wahidatan fil Qur'ani, an ambaci shi da kalmar mufassalan kuma wa fi suratul An'ami sau ɗaya a Qur'ani, aya 114 inda qaulihi ta'ala, da kuma aya 115, ɗari da abin nan, 114, 115, 116. Yace afa ghairallahi abtagi hakaman.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
Allah ya ce Annabi ka gaya musu afa ghairallahi abtagi hakaman, yanzu wani Allah, afa ghairallahi, wani Allah, abtagi zan nemo shi hakaman Me ya tsaga mini hukunci wanda zan ce zai ce min na yi sallah, na yi azumi, na yi zakka? Wani Allah ne zai tsara mini addini na, ya yanka mini hukunci? Wa huwa allazi, gashi Allah shine, anzala ilaykumul kitaba, ya saukar muku da littafi kuma mufassalan, wanda aka masa fasali fasali fasali. Walladina atainahumul kitaba, wa'anda muka ba su littafi, Yahudu da Nasara, ko da su ne, ya alamuna, suna sanin annahu, lalle Qur'ani, munazzalun min rabbika ko munzalun min rabbika, munazzalun wanda aka sassaukar da shi ne, ayatan ba'da ayatin, ayyaman ba'da ayyamin, wato haka ya sauka munajjama, aya bayan aya, kwana bayan kwana, har Qur'ani ya gama. Ko munzalun, sun san Qur'ani sauƙaƙe ne wanda aka sauka da shi min rabbika, daga Ubangijinka ya Rasulullahi. Don haka duk duniya in ta shakkan Alqur'ani, ta ce Alqur'ani bai ishe ta ba, kai Annabi Muhammadu, fala takunanna, karka kasance minal mumtarin, daga cikin masu shakkan Qur'ani. Yace wa tammat
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا.
Yace me?
لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Ka riƙe Alƙur'ani, ba za a sake saukarwa ba, ba za a sake magana da wani ɗan adam ba tun daga ƙarshen ayoyin Alƙur'ani da suka ce al-yawma akmaltu lakum, aka gama annabi wahayi, Allah ya ce ya gama. Tun daga nan Allah bai sake magana da wani ɗan adam ba a duniya har yanzu. Ko ya bi Ƙur'ani ko kuma ya kafirce ya je ya shiga wuta. Allah ya ce wa tammar kalimatu rabbika, wani kuma ya ce kalimatu rabbika, kalmar Ubangijinka ta riga ta cika, kalmomin Ubangijinka sun riga sun cika. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, daga yanzu Allah ba zai sake, daga kai ai kankan nan mun karɓi ranka ka mutu, Allah ba zai sake magana da kowa ba, kuma bai sake ba, babu sauran wahayi da zai sauka. Mai addini kake so, ɗauki Ƙur'ani, ko da bayan annabi ne. Ga Ƙur'ani, Allah ce sun ma'aura sanar kitaba, mun gadar muku da shi, annabi ya tafi. Kawai kalmomin Allah sun cika sidikan, in gaskiya kake nema shiga Alƙur'ani, in ji mai Alƙur'ani Allah. Wa adalan, in adalci kake so ka shimfiɗa, ka shiga Ƙur'ani ka ga yadda ake shimfiɗa adalci, ka shiga Ƙur'ani ka ga yadda ake yin gaskiya. Kuma la mubaddila li kalimatihi, babu canji ga kalmomin Allah. Duk abin da Allah ya tsara na addini da yadda za ku yi, babu canji. Idan mutum ya zo ya ce zai canza, za ku ga shine mahaukaci, ya zama wani sahoho mara dalili. Yan uwa musulmi, la mubaddila kalimatihi wa huwa sami'u, Allah shine mai jin wato duk abin da bayi suke faɗa, al'alimu, masani da halayensu. Kai ya ce ma wa in tuti akthara
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله.
Yace mana
إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Mala Allah da mai da matani yake don wasu salati, ai ba su da yawa ma, tsiraru ne. Wannan kalma tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi, ai ba su da yawa ma, ai mun fi su yawa, ai mu ne yawan banza, yawan wofi. Ina ruwa Allah? Kullum Allah Qur'ani ya tafiya da qalilan ma tadhakkaruna, kana mana alfahari da yawa yawa. Yau mutanen shedanun duniya ba sun fi yawa ba akan mu'minai? Allah ya ce ya Rasulullahi, karka damu da suna ce muku ai ku yan kaɗan ne, su ne masu mulki, su ne masu yawa, su ne masu kaza kaza, ana botsara, ana mushrikai sun taru sun yi yawa suna botsara malam, daga daɗaɗin har na yanzu. Wa in tu'i akthara man fil ardi, idan za ka bi mafi yawan waɗanda suke bayan ƙasa, Annabi Muhammadu, ba da yawa ba ne, to yudilluka an sabilillah, za su ɓadda kai daga hanyar Allahnka, za su cire ka daga Alqur'ani, za su cire ka daga musulunci, su zo su saka kana kafa wani abu daban wanda ba musulunci ba. In yattabi'una, duk masu yawan ƙasar nan ba abin da suke bi illa zanna, sai dai zato. Malam, sai mutum ya shekara 100 yana aiki da hadisi, rana ɗaya wani malami ya zo ce a wannan hadisin bai da kyau, ƙarya aka yi wa annabi. To ina amfani wannan saboda Allah? Ka shekara 100 kana aiki da hadisi, rana ɗaya wani ƙato ya zo ce wannan hadisin a cikin littafin malam Kadangare, ai an ce wannan gaba ɗaya ma su Bahaku, su Ibnu Mubarak, su Ibnu Munabba, Yahudawan da suka shiga majalisan annabi, duk su suka kawo wannan hadisai suka yi ta ƙarya. Yahudawa ne kuma ga sunan, ku je ku duba littattafan mana, duk hadisan Yahudawa ne suka kawo shi. Ba wai annabi mai ruwansa da wannan, ya mutu shekaru da yawa, me yayi alaka da shi? In ji Allah sun to zato ne suke bi malam. Wa in hum illa yakhrusun, ba abin da suke tafiya a kansa sai dai kardado. Wato mu tafi ba mu san inda za mu shiga ba, mu tafi ba mu san inda za mu bi ba, addinin nasu kenan yanzu. Yan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya kare mu. Wanzuru ayyuhal ikhwatu wal akhawatu kaifa zakara Allah hadhihi tafasila, yanda Allah ya ambaci wannan fasula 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 fi kitabi, a cikin kitabi 19 marratan, sai da ya ambaci fasali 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 sau 10. Yana cikin Qur'ani, ya ce masa an yi sa fasali, an yi sa fasali, an yi masa fasali sau 19. Yan uwa musulmi, In ji Allah. Wa hal hunaka ahadun min kibarin ulama'i fil alam yunkiru hadha? A cikin duk manyan malamai akwai wanda isa ya ki wannan? Fa aina waje da ilmi? Idan ya ce a bai yadda ba, to shi ina samo ilimin sa? Daga wajen annabi wa? Kuma wane ne littafin sa? Kuma wane Allah ya saukar masa? Alam yatafakkaru bi ilmin lahi fil qur'ani? Ba za ku lura da ilimin Allah cikin alqur'ani ba? Ikra'u qaulallahi tabaraka wa ta'ala fi Suratul Kahfi, aya ta 109, 111, 110, inda qaulihi ta'ala ya ce qul law kana al-bahru
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Duk wannan matani ne Allah alimul gaibi yake maidawa ga waɗannan da suka faɗa tinda da wanda suke faɗa gobe. Ƙato ya tare gaban ka ya ce babu kaza alqur'ani. Ka ina ka san qur'ani? Ilimin Allah. Sannu wanda ya kure ilimin Allah har ya gano bai gane komi ba. Wanda ka kure ilimin Allah dai ka ce babu kaza a qur'ani. Yanzu da ka kassara Allah, ba gara ka kassara kanka ba, ka ce kai ilimin ka bai kai ba? Ya fi maka zama lafiya. Amma ka zo ka ce babu abu kaza alqur'ani, kuma addini ne abu. Sha sha sha. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba ku san ilimin Allah ba ne alqur'ani. Kul, ka faɗa musu, law kana al-bahru midadan, da kogin duniya da manyan tekuna da ƙananan koguna da manyan rafuka da ƙananan rafuka duk a dunkule su guru ɗaya su zama midadan, tawada da zuge. Kai, malam, qur'ani fa bai rage komi ba. Malam, kaji tawada da zuge Allah ya haɗo shi a nan. Li kalimati rabbi, ai li katabi kalimati rabbi, don rubuta kalmomin Ubangiji na. Yace ka gaya musu la nafidal baharu qabla an tanfada kalimatu rabbi, koginan nan gaba ɗaya ruwan duniya da aka ninke zai ƙare kafin a gama rubuta kalmomin Ubangiji na. Bayan sun ƙare, a ce babu ya ƙare, to walau ji'ina bi mislihi madada, ko da mun zo da kwatankwacin kogin sau biyu, shi ma duka ya zama zuge da tawada, madadan a ƙara akan na farko. Allah ya ce duk za su kofe kalman Ubangiji na bai ƙare ba. To da Allah ya shaka ƙare kalman Ubangiji? Ka san Qur'ani daga alif ɗinsa na alhamdu ka zo har minar jinnati wan nasi sin aransa na ƙarshe, ciki da waje, ka san jikinsa, ka san gangan jikinsa, ka san kafafuwansa, ka san idanuwansa, ka san kayan cikinsa, ka san ɓargonsa, ka san ƙashinsa, ka san hanjinsa, ka san duk, ka san idanunsa. Duk yaushe ka gama shi? Sannan za ka zo ka ce babu abu kaza. A ilimin Allah za ka ce babu abu? Ilimin ka ne ya ƙare ko dai na Allah ne bai cika ba? Yan uwa musulmi, ya kamata a yi hattara, a daina mushrikanci, a daina shirka, yan uwa musulmi. To Allah ya ce duk kogi ninki biyu nan zai ƙare kafin a ƙare kalman Ubangiji na bata ƙare ba. Ya ce kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, innama ana.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.
Na'am.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا.
Ya ce gaban.
ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah ce kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, Annabi Muhammadu kenan, ɗan gatan Allah, bai zarbabiya, bai riga malam masallaci, sai an gaya masa yake faɗa mana. Irin wannan mutum ka zo ka yanka masa ƙarya, hadisan da ba a san iyakansu ba a duniyar nan gaba ɗaya ka zo ka ce na annabi. Da Allah in kun je lahira za ka faɗa wa annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na manzon Allah, amincaccen manzo, bai wa Allah rage, bai wa Allah ƙari. Ya ce ka gaya musu inna ma ana basharun mislukum, ni mutum ne irin ku, wanda za ku zo ku ce ya Rasulullah in muna da tambaya, yas'alunaka anil kaza, mutum irin ku ba mala'ika ba, mislukum ko misalin ku, kuna aure ina aure, ina cin tuwo ina sa riga kuna yi, muna hira kuna hira, ina dariya ina fushi kuna dariya kuna fushi, mu'amala dai na dan adam na mutuntaka dai ina yi yanda kuke yi, amma bambanci na da ku yuha ilayya, ana bin wahayi, kuma wahayin da aka mini tsoron ruwansu shine tafidi annama ilahukum, ya ce a zo a gaya muku a cikin wahayin nawa annama yanda al'amarin yake kawai, annama innan anna da ma gaba ɗaya kafatun wa makafufa ake kiranta a lugga, kafatun wa makafufa. Don haka ta zo ta zama hasar wanda za a faɗa a gabantan nan ba na biyunsa, ba mai taimakonsa, Ba mai agaza masa a cikin kowane irin sha'ani. Kawai ilahukum, mai tsaga muku doka na addini, ku yi kaza ku bar kaza. Ilahun aka sake nata a ce abun doka, abun bauta, mai tsaga doka, wahidun, shi kaɗai ne tallin tal. Ya kai ka samu masa saura? Allah ya ce to ka gaya musu kawai, faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda ya kasance yana ƙaunar ya gamu da ubangijinsa ran kiyama, a ce masa ga aljanna, annabi ka ce musu falyamal amalan saliha, yayi aiki, aiki mai kyau. Kuma a cikin aiki ga hani, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. In dai bauta wa Allah zai yi, sallah zai yi, azumi zai yi, zakka zai yi, aure zai yi, wato bin iyaye zai yi, wato zakka zai yi, kasuwanci zai yi, wato harkan bashi zai yi, harkan ko menene da zai yi, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kar ya kuskure ya haɗa wani a cikin bautan ubangijinsa. To yanzu kai a sallah zaka haɗa Allah da wani? A azumi zaka haɗa Allah da wani? Ai babu alqur'ani sai a cikin littattafan malamai. Kai gafara, su malaman su annabawa ne kenan ko? Allah za ka yi wa haka kana musulmi? Allah duk mai son shiga aljanna, Allah ya ce a gaya masa wala yushrik bi ibadati rabbi, in dai bautan ubangijinsa zai, to kar ya je ya haɗa wani a ciki. Yan uwa musulmi, wa qara'u aidan qawla Allah tabaraka wa ta'ala fi surati Luqman inda qawlihi walau anna ma fil ardi min shajaratin.
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله.
Ka ciki ka Yace mi a gaban ƙarshe?
إن الله عزيز حكيم.
Haba mala, ai mutane sun rena Allah. Wallahi mutane sun rena Allah. Ba mutane ba su fahimci Annabi Muhammadu ba da martaban da Allah ya masa ba gaba ɗaya, shi yasa suka gaba ɗaya suka bar Allah da manzon Allah, suka koma suna shirka kawai. Sai ka wayi gari ka tashi kana ga kawa wahalan banza, sai a ce ai kai mushriki ne. A cikin ibadanka gaba ɗaya mutane ka bautawa. Baka nuna isan Allah ba, baka nuna ilimin Allah ba, baka nuna wato martaban Allah ba. Allah ya ce walau anna ma fil ardi min shajaratin. To ga misali na biyu, da a ce itatuwa duk da suke bayan ƙasa, ba fa na Kaduna ko na Kano, a'a, ba kuma na Najeriya ba, itatuwan duniya. Ka san wata ƙasar gaba ɗaya ma itatuwan sun fi yawa kan mutane ko a nan ɗin ma. To itatuwan duniya kuma Allah na magana bai rage ba, da babban ice da ƙaramin ice malam, duka duk itace da yake a bayan doron ƙasar nan, da na dazuzzuka da na cikin gari, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, duk itatuwan da suka tsira akan bayan ƙasa su zama aqlamun, su zama alƙalama. Allahu akbar. Tibyanan li kulli shay'in alquran, alqur'ani mai bayyana duk. Malam, kun ji alƙalami alqur'ani? Kai katon banza mai cewa qur'ani babu kaza babu kaza. A alamun su zama alƙalami, su kogi kuma wal bahru ya mudduhu min ba'dihi sab'atu abharin. Kogin duniya da rafukan duniya da tekun duniya da ƙananansu da manyansu, a dunkula su ruwan guru ɗaya kawai, a ninka su sau bakwai, ninki bakwai. Ninkin farko a sake ninko irinsa, sai an kai ninki bakwai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Duk a mai da su tawada. Kaga an tashi a misalin farko ma yanzu, don da ninki biyu aka ce, yanzu ninki bakwai. Allah ya ce a ninka su sau bakwai, itatuwan duniya su zama alƙalami. Kuma kowane mai hankali ya san girman alƙalami, shine biron nan. Idan ma da allo kake rubuta, ka san girman gamba. To kuma alƙalamin al'adarsa a feƙe, in ya duskure a sake feƙe shi na itacen, kuma a faskara su su zama girman alƙalami. Ba wai ƙaton ice ba zai riƙu ba, a faskara yadda hankali zai kama duk su zama alƙalama. Don Allah, wani ƙaton ice alƙalami nawa za a faskara girman alƙalami? To kuma yana duskurewa ya ƙare, a jefar da guntun, a sake ɗauko cikakke. Shi ma itatuwa duk duniya sai sun ƙare, ruwa ninki bakwai sai ya ƙare, in ji Allah. Ma nafidat kalimatullah, ba a gama rubuta kalmomin Ubangiji na ba, ilimin Allah. Yasa ya ce wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Ai ilimin da na baku dan kaɗan ne, ku yi abin da kuka yi dai. Abin nan Qur'ani nan ruwan teku ne, ninki bakwai kuma shi ma. Ka shiga ka zo ka yi wanka da kai da iyalanka da ƴaƴanka, jikokinka, tattaɓa kunnenka, kowa ya yi wanka ya tafi ya bar ruwan nan malam bai ragu ba. Ilimin Qur'ani, ilimin Allah. Don ya ce ya saukar da shi da iliminsa ne. Ba ku san ilimin Allah ba, ƴan uwa musulmi. Don haka shi yasa aka rena Allah, aka ce Allah bai isa ba, Allah sai an sa masa hannu malam. Bayan yana lillahi alwahidul qahhar. Eh?
Allah ya ce inna Allah, lalle Allah azizun, kai lalle Allah mabuwayi ne, hakimun kuma Allah gwani mai tsara hukunci. Domin wa inna kitabahu la azizun aidan kama jaa fi wato fi hadhihi aya, ya ce wa innahu la kitabun azizun.
وإنه لكتاب عزيز.
Wa innahu, lalle shi alqur'ani, la kitabun, littafi ne, azizun buwayayye. Ilimin Allah ne malam, baka kare shi ba, sai dai ka zo ka ce ilimi na bai kai ba. Idan an tambaye ka abin da yafi ƙarfi, ka ce ilimi na bai kai ba. Duk kafirin da ya maka wannan tambaya ka ce masa ilimi na bai kai ba, malai dole ya ƙyale ka. Kar ka shiga abin da la taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Maimakon ka ce a alqur'anin Allah babu abu kaza, to hanya mafi sauƙi ka ce ilimi na bai kai ba, ban san wannan ba. Abin da na gane nake da iliminsa ina aiki da shi. Ran da kuma na sake ganewa na fahimci wani abu, sai in ci gaba da aiki. Shine zaman ka lafiya da ka zo ka ce Allah ya kasa. Yan uwa musulmi, da ka ce Allah ya kasa. Wa kama qala ta'ala fi surati Hudin inda qaulihi ta'ala fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila.
فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون؟
Na'am. Yan uwa musulmi, kun ji abin da Allah ya faɗa mana, yadda Allah ya faɗa mana a Hudin, ya ce fa illan yastajibu lakum, idan ba su ansa muku ba bisa ga waɗannan maganganu duka kan Alqur'ani, fa'alamu, to ku annabi Muhammadu da kai da mutanen ka, fa'alamu, ku yadda ku tabbatar annama lalle alqur'ani unzila, an saukar da shi bi ilmin lahi, da ilmin Allah. Don Allah ku ji dai misalin ilimin Allah cikin ayoyin can. Duk tawadodin nan da miye da Allah ya ce za su kofe su ƙare, ba a gama rubuta kalma wato ilimin Allah ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To ku ji shi. To fa alamu, ku sani annama unzila, lalle alqur'ani an saukar da shi bi ilimin lahi, da ilimin Allah. Yaushe ka ƙare ilimin Allah zaka zo ka tare mutane, wato kawai ka ce wai babu kabu kaza alqur'ani? Kai kai shi. Kuma ku sani wa Allah ilaha, ba mai tsaga doka ya ce ga yanda za a yi sallah, ga yanda za a yi azumi, ga yanda za a yi dukkan kayan ibada, illa huwa, sai shi kaɗai. Ku dai fa hal antum muslimuna, za ku yi saranda ku miƙa wuya ko dai ba za ku yi ba, za ku yi faɗan da Allah? Fa hal antum muslimuna, za ku zama musulmi ne ko dai kungiyoyi za ku yi daban-daban ku je ku yi ta shirka? Allah ke tambaya, in ji Allah. Wa kama qala ta'ala fi suratin Nisa'i aya 126 da 66 inda qaulihi ta'ala lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka.
لكن الله يشهد بما أنزل إليك. أنزله بعلمه والملائكة يشهدون.
Ya ce mi?
وكفى بالله شهيدا.
Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka. To ko ku yarda da alqur'ani ko ku ki alqur'ani, ko ku wadatu da alqur'ani, ko ku ce sai kun yi shirka da alqur'ani, wanda ya shirka da alqur'ani da wanda ya shirka da Allah uwarsu ɗaya ubansu ɗaya a wutan jahannama. Ɗan uwa musulmi, li'anna alqur'ana kalamullahi, domin alqur'ani kalamullahi, zancen Allah ne. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka. Annabi Muhammadu, kar ka damu don sun ƙaryata ka, don sun tare ka. Kai ma mai bin alqur'ani kar ka damu. Wani katon banza wanda bai san qur'ani ba tare ko babu abu kaza alqur'ani, babu abu kaza, ka rabu da shi. Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka, sai dai shi Allah ko da sun ki, yashhadu, yana ba da shaida, yana kafa shaida, shaida cikakkiya, bima anzala ilayka, da abin da ya saukar maka annabi Muhammadu, shine alqur'ani. Anzalahu, Allah yana tabbatar maka ya saukar da shi bi ilmihi, da saninsa. Sai dai Allah ya yi amfani da iliminsa tukunna ya saukar da alqur'ani. Wal mala'ikatu, mala'iku ma yashhaduna zalika, suna shaida haka, lalle Allah ya saukar da alqur'ani da iliminsa. Kai, Allah ya ce shi a cire ma mala'ikun in bi maganar shaidan qur'ani ne. Wa kafa billahi shahida, Allah shi kaɗai ya isa ya shaida alqur'aninsa. Kar ma ka bi shi ka je ka ci kaniyanka a lahira in kiyama ta tsaya, kar ma ka yadda. Allah ya ce ni kaɗai ma na isa in shaida alqur'ani na gaskiya ne, shine ya wadata, shine ya isa musulmi. Yan uwa musulmi, don haka kar ka yi wasa da ilimin Allah. Ai wato rena Allah ne ma yanzu ka fito Qur'anin Allah dai da ya ce wa tammar kalimatu rabbika sidqan wa adala, komai ya cika. Ya ce al-yawma akmaltu lakum, na cika muku addinin ku. Sannan ya ce maka wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in, mun saukar maka da wannan alqur'ani. Qur'anin nan shine tibyanan likulli shay'in, shine bayani ga dukkan komi. Wani katon banza ya ci tuwo ya koshi ya zo ya ce qur'ani babu komi a ciki. Malam, da Allah nan muka duba, Wa ma qadarullaha haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati was samawati matawiyatun bi yaminihi. Wayannan wa ma qadarullaha haqqa qadarihi, ba su ba Allah girmansa ba, ba su ba Allah darajarsa ba, ba su ba Allah muƙaminsa ba, ba su ba Allah haƙƙinsa ba. Malam, sun hada shi da halittansa. Idan ba ku san girman Allah ba, ku tsaya ku ji. Allah ya ce wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati. Ƙasa, malam, ƙasa ba ta Najeriya ba, ta garin ku ba, ƙasar duniya gaba ɗayanta, gaba ɗayanta kuma daga samanta har ƙarƙashinta, iya ƙarshenta. Allah ce qabdatuhu yawmal qiyamati, dankinsa ɗaya ne. Domin akwai ran da za ta tsaya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi. Mu Allah akwai ran da za mu canza ƙasar nan, ba wannan da kuka sani ba. Was samawatu, za mu canza sama. Malam, Allah ya ce ranar kiyama in ta yi, wal ardu jami'an, dukkan ƙasar nan da kake ganin girmanta da yawanta na duniya fa, ba na Najeriya mu ba. Allah ya ce ranar kiyama danki ɗaya ne hannunsa. Don ka gane girman Allah, kar ka sake sa masa hannu a cikin abu. In ya turo kurun ka bi, in baka gane ba ka ce baka gane ba. Wasamawatu, ita kuma sama, matsawiyatun biyamini, zai nade ta danki ɗaya a hannun da na dama. Malam, ku ji girman Allah. Dan Allah kana da wani wanda zai iya wannan? Wannan fa shi kaɗai ne zai tsara addini. Duk wanda kace ya sa hannu, kai mushriki ne. Don haka ku ba Allah girmansa, ku sakan ma Allah. Da ka ce babu, gara ka ce ilimi na bai kai ba. Wallahi tallahi ka zauna lafiya da Allah. Amma Allah ya ce tibyanan li kulli shay'in wa kulli shay'in fassalna, dukkan komai mun yi bayanin sa cikin Alqur'ani. Malam, kawai ka ci tuwo ka koshi tuwon dawa, ka zo ka tsaya ka ce babu kaza a Alqur'ani. To babu kaza Alqur'ani ne ko dai ilimin ka ne bai kai ba? Zaman ka lafiya da Allah ka ce a'a, ba ilimi na bai kai ba kawai. To wannan shine kashi na biyun insha Allahu rabbi. Wannan duka muqaddima ne. In Allah ya so ya yarda za mu sake dawowa. Idan mun sake dawowa da ikon Allah da izinin Allah, awwalu ma nabda'u bihi huwa tauhidullahi. Za mu fara ne da tauhidin Allah. Za mu fara ne da kalmar shahada. Ita ce farko da suka ce mana, wato domin addini idan babu wato tauhidi, ko ka yi shi ma, wato shikenan baka da addini, Allah ba zai karɓa ba. To haka in Allah ya kawo mu, kafin mu shiga fasalin tsarki, mu zo mu shiga fasalin sallah, mu je fasalin alwala, duk fasulan da muka ƙirga muku a kashi na farkon nan, da yardan Allah da ikonsa, su ne za mu kawo muku ɗaya bayan ɗaya. Kuma muna yin irin Hausawa abin da suka, muna feɗe biri har wutsiya. In Allah ya so ya yarda, ku biyo mu a hankali, ku dai mana addu'a, Allah ya sa ya ba mu dace, Allah ya sa kuma ya ba mu hazaƙa, ya ba mu ilimi, ya ƙara mana ilimi. Muna ce rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma. Muna roƙon Allah ka ƙara mana ilimi. Alƙur'ani haka za mu har mu mutu mu bar shi, ɗan uwa musulmi, ‘ya'ya su zo su karɓa, jikoki su zo su karɓa da ikon Allah da izinin Allah. Allah ya gafarta mana. Don haka za mun zo za mu fara da kalmar shahada. Ka san duka mushrikan suna yawo suna cewa babu kalmar shahada. Wannan duk abin da muka faɗa shekaru da suka wuce, amma za mu nanata yanzu, za mu ɗauko, za mu masa nizami ne, za mu bi daga wannan fasali sai wannan fasali sai wannan fasali, sai ku biyo mu a baya malam, sai inda fasula suka, sai inda muka tsaya kuri, inda ƙarfin mu ya ƙare, ƴan uwa musulmi. Don haka insha Allahu rabbi, idan mun dawo, ko dai rana irin ta yau ko kuma dai ran Juma'a ko dai ranar da duk Allah ya ba mu dama, in Allah ya so ya yarda, to za mu dawo. Don haka ku tare mu, ku tare mu, ku tare mu a gaba. Fasulan da muka ƙirga muku ɗaya bayan ɗayan nan, in dai da sauran rayuwar mu Allah ya bar mana ita kuma da lafiyar mu, in Allah ya so ya yarda, to za mu zo muku shi ɗaya bayan ɗaya, kowanne mu feɗe biri har wutsiya, ƴan uwa musulmi, da ikon Allah, da izinin Allah, da yardansa. Muna fata Allah ya ƙara mana hazaƙa, Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙara mana ilimi, albarka Alƙur'ani. Don haka insha Allahu rabbi, ku tarbe mu a darasi mai zuwa, za mu fara wannan darussa in Allah ya so ya yarda na fasali fasali da muka ƙirga muku a cikin muqaddama namu, a cikin muqaddima namu. In Allah ya so ya yarda, mun muku alƙawari da yardan Allah za mu kawo iya gurgudun abin da Allah ya ba mu ɗaya bayan ɗaya da ikon Allah. Ku tarbe mu, ku tarbe mu, ku tarbe mu in Allah ya so ya yarda. Don haka a nan za mu dakata, yan uwa musulmi. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.